Waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Ya zama wajibi in ɗauki mummunan mataki akan wannan wayar taka. Domin kuwa na ga tana niyyar shiga min lokacina. Kuma sannan za ta sa mijina ya kamu da ulcer. Ni kuma ba zan lamunci hakan ba. Don haka zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta.
Bismillah. To, a madadin kamfanin waya, da ita wayar kanta, sannan da ni da na riƙe wayar da layukan da suke cikinta, duka mun tattara muna mai baki haƙuri akan wannan laifin da muka aikata. Kai da ma wanda za mu aikata da wanda ma ba mu aikata ba. Muna neman afuwa.
To, yaushe kamfanin waya suka mayar min da miji ɗan aike? To ka koma ka sanar da su. Haƙurinsu bai samu shiga ba. Sai sun zo da kansu.
To abin da abinki, kin kawo uzuri yanzu na aiki, kuma ke ma gashi kin sake aiki na. So ba kya gudun su ma kuma su sake aiko ni shikenan in ƙare a ɗan aike kenan?
So, shi kenan. Na yafe musu. Sun ci albarkacinka. Don haka na yafe musu daga su har kai. Yanzu sai ka tashi mu je ka ci abinci. Don ka san ba na son zaman ka da yunwa ko?
Gaskiya ne Hajjaju. Hajjaju na ai ba wani abu, duk abin da kika ce yanzu to haka za a yi ƙarƙashin ikonki.
To shi kenan. A ka bari kawai ni zan zuba maka da kaina. Sai dai kuma na manta ban ɗauko cokali ba, bari in je in ɗauko.
To Hajjaju ai din da kika ce haka za a yi.
Ka ga ma na manta ban ɗauko cokali ba da kofi.
To ba sai in sa hannu ba ko dai kin fi son ci da cokalin?
A'a ka ɗiba.
To ki ɗiba.
Fatima, ina za ki je kuma? Zo mana.
Okay. Ni kan ban gane wannan magana naka ba, ko za ka fassara min in gane?
Fatima, kin yi tuya kuma kin manta da albasa.
Ban gane ba.
Ina nufin ai ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan, kuma na ga kin zo kin kawo abincin mu kaɗai. Ina cikon na ukun namu yake?
Ban gane ba.
Fatima, kin gane. Kawai dai kina so ki ja maganan nan ne, don na san ki da zolaya. Ina nufin ina cikon na ukun namu Khalifa yake? Ko kuma in na ce ki je ki taho da shi ma na san ba za ki je ba. Don haka ni barin tashin je in taho da shi. In ya so sai mu ci abincin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamis. Wai me yasa baka barin farin ciki na da walwala ta su yi nisan zango ne? Sanin kanka ne. Ba yau aka fara maganan nan ba. Aƙalla ba a kasara ba mun kai shekara 8 a cikin wannan matsalar. Sanin kanka ne. Duk wani farin ciki nawa da walwala ta muddin aka yi min maganar wannan yaron ko na gan shi da idanuna ya riga da ya ƙare. Me yasa ba za ka bari hankalina ya kwanta ba, Kamis?
Fatima, ni ban isa in raba alaƙar da ke tsakaninki da Khalifa ba. Ɗanki ne. Allah ne ya haɗa ki da ke da shi a matsayinki na mahaifiyarsa. Don haka ke da Khalifa raba kuma zunubi ne.
Kamis, baka kula da cewa wannan yaron tun da ya shigo rayuwarmu ba, dukkanin wani farin ciki namu ya wargatse ba? Haka zalika dukkan jituwarmu ta wargatse ba? Tsawon shekaru 2 kafin haihuwar wannan yaron, za ka iya tuna wani ɓacin rai da na saka ciki? Ko makamancin haka? Ni fa ina nadamar shigowar wannan tauraruwa mai wutsiya rayuwata.
Tun Allah ta dakta! Jahila, wannan wani irin jahilci ne kike min? Haka lamarin naki ya fara bunƙasa? Nan da kika haifa a cikin ki, har kin fara kiransa da taurariya mai wutsiya? Ɗan da kika haifa a cikin ki, har kin fara kiransa da tauraruwa mai wutsiya? Saboda baki san ciwon kanki ba? Jahilcin ki har ya kai haka, Fatima? Ko dan kin ji ina cewa kanki ba ɗaya ba ne. Wannan shine dalilin da yasa kike arar wannan abin kike yafawa kike min dukkanin wani cin mutuncin da ya zo kanki ko? To ki sani ba aljanu ba ko kuka biyu ke ce a kanki. Wallahi idan kuka sake yunkurin taɓa min darajar ɗana sai na yi maganin ku, sai na ɗauki mummunan mataki a kanku. Na gaya miki, ki shaida wannan.
Khalifa! To shi kenan burinka ya cika. Hankalinka ya kwanta. Abin da kake nema ya samu. Gashi yanzu mahaifinka da kansa yake kirana da mahaukaciya a kanka. To me ƙudurinka na gaba? So kake ya sake ni kenan?
A'a Momi, ba na son Abba ya sake ki. Momi, ban aikata komai ba, don Allah ki haƙuri. Momi, don Allah kar ki tafi ki bar ni. Momi, Allah yana son ki.
Taso, ya haƙuri kaji? Ka daina kuka kaji? Kuma ka daina ƙoƙarin ba wa mamanka haƙuri. Ba za ta taɓa fahimtar ka ba. Kaji ko? Domin ba za ta taɓa fahimtar ka ba. Kana ji na? Kai dai ko abin da nake so da kai, ina son fahimtar da kai cewa mahaifiyarka tana cikin damuwa. Kai dai kawai kai ta mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Ka ji Khalifa? Khalifa, addu'arka tana da muhimmanci ga mahaifiyarka, ka ji? Ka dage da mata addu'a. Yanzu mu je ɗakinka ka sa uniform ɗinka. Ni ma zan je in shirya sai in kai ka restaurant ka ci abinci, daga nan sai in kai ka makaranta. Ka ji ko? Ka ji Khalifa?
Na ga girman su baya kai soyayyar ɗa da uwa, amma ta nan ɓarin na ga ɗan da ke sa uwa zaƙuwa.
Na shiga uku ne Fatima, wannan wace irin kaddara ce ta faɗo min haka. Yanzu akan wannan ɗan ƙaramin magana shine har ka yi fushi da ni kuma ka ƙi cin abinci na? Idan ma haka ne, ni ya kamata a ce na ji haushi saboda jahila kuma mahaukaciya ka kira ni. Amma son da nake maka bai bari na ƙullace ka ba. To kai me yasa soyayyar da kake min za ta hana ka fushi da ni da kuma cin abinci na?
Ba a raba su jini da hanta.
Ɗan waye, ɗan waye.
Khalifa. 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 Yanzu ka ji? Me ke damunka? Me ke damunka? Ba komai. Na ce ka shirya kayanka na makaranta Khalifa, shine ka sa rigar jibi fa bottle ɗinka. Look at kalli. Look at your bottle, kalli. Baka ba balle bottle ɗin ba. Kalli takalminka. Ka ga jikan inda ka bar shi Khalifa.
Ɗan waye, ɗan waye. Na ga girman su baya kai soyayyar ɗa da uwa, amma ta nan ɓarin na ga ɗan da ke sa uwa zaƙuwa. Gaba ta san haɗuwa da shi ba na ke ba. Ɗan waye, ɗan waye.
Kin ga Fatima, ba ni da lokacin ɓatawa a wajen cece kuce da ke. Kawai ki cika min murfin mota in tafiya ta.
Kamis, kana nufin wancan yaron ya fi ni matsayi a gurinka?
Eh.
Ɗan waye.
Ya fi ki daraja a gurina. Ko ba komai ɗana ne, kuma yana gudun ɓacin raina da kuma damuwata. Amma ke kullum cikin ɓata min rai kike da cutar da zuciyata.
Abba, zan je wajen momi ne in ba ta haƙuri ta daina kuka.
Khalifa, mominka ba mu muka yi mata laifi ba. Asali ma ita ce ta yi mana laifi, kaji? Amma saboda ta fi min rigima, shi yasa take kuka. Ka san dai mamanka idan ta fara wannan rigimar ba ta lallasuwa cikin sauƙi, balle ma da ta ganka za ta sake rikicewa. Kaji ko? Bari in kira Hamisu ya zo ya kai ka makaranta, kaji?
To.
Saboda ni kaga kar in yi latti.
Abba, ka mun alƙawari ba za ka fita daga gidan nan. Sai momi ta yi dariya.
Insha Allah za ta yi, kaji? Hamisu, yawwa. Dala kana ok to masha Allah. Dala maza ka shigo ka ɗauki Khalifa kai shi makaranta, wani ɗan uzuri ya kama ni. To shikenan. Jira shi a nan kaji? Bari in je. Yau kuma fushi ake da ni? Wato har da juya min baya in gaya wa ƙiya kenan ko?
Oh, wato har ka manta kai ne ka fara ɓata min rai? To ni ma ramawa na yi don ka ji abin da na ji a tayin ɗin.
To ni ban ji haushi ba, saboda ni ina buƙatar na ganki kina jin haushi kina cikin fushi domin kin fi kyau don kika tumbura fuskarki.
Oh, wato shi yasa kake yawan sa ni cikin fushi ko? To na gano ka, daga yau na daina fushin.
So irin na uwa da ɗanta.
Alhamdulillah, Allah na gode ma, kin ga na ci gari kenan. Dama burina daga kin yi dariya, kuma gashi kin yi dariyar hankali na ya kwanta.
Wato wayo ka dawo ka min kenan. To ai dama ka san fushina a kanka ba mai ɗaurewa ba ne. A kowane lokaci idan ka fita, da na tuna kalmar soyayyarka guda ɗaya, sai in ji komai ya washe. Yanzu dai ka faɗa min me sirrin?
Sirrin kike so ki ji? To sirrin ba wani abu ba ne illa tuwon shinkafa da miyar agushi, amma fa girkin Tima.
Wato abin da kai sha'awa yau kenan.
Kin ga, ni ban ce ba, kawai ki abin da kika ga dama. Jollof ɗin kuskus ɗinki da kika yi niyyar dafawa, to ki dafa. Kin ga yau sai na ziyarci restaurants kenan, dama an daɗe ba a haɗu ba.
Ai tun daga ranar da ka ce min ba ka son kuskus, na cire shi daga tsarin rayuwata. Yanzu dai, tashi mu je mu yi breakfast. Tea ɗin ma ya huce sai dai in zuba maka wani.
Kin ga, yanzu na yi latti, ki ƙyale breakfast ɗin nan mu haɗu da daddare, saboda gaskiya duba time ki gani mana.
Kamis, baka haƙura ba.
Tashi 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 tashi, kin ga tashi tashi.
Ba a raba su jini da hanta.
Kin gani, kada ki min asarar hawayenki. Na san ki yanzu nan zaki fara zub da hawaye akan haka. Ba dai breakfast ba ne ba, to mu je in yi breakfast ɗin. Duk abin da kika ɗora akan teburin sai na cinye shi, na siɗa kwanan, tas sai na gama ƙerin kwanan. Mu je. Mu je mu je. Khalifa. Ɗan gyara mun kaji?
Na fuskanci tsoron da kake wa mamanka yayi yawa. Duk inda ka ji motsi sai ka zaton ita ce ko?
A'a.
To, yanzu Khalifa, ka fara cin abinci tukuna. In ka ci abinci sannan sai ka ci gaba da assignment ɗinka. Na ga alamun idan mamanka tana falo ba za ka iya zuwa ka ɗauko abinci ka ci ba saboda tsoron da kake mata. Khalifa, ka daina zama da yunwa, ka ji? Ko da mamanka tana falo, ka dinga zuwa kana ɗauko abincinka ka zauna ka ci. Ka ji ko?
To.
Tunda ka ga mun yi sa'a aljanin nata ba su nuna mata ta daina girki tare da kai ba. Tunda har tana girki tare da kai, ba za ta hana ka ka ɗauko abincinka ba. Ka ji ko? Ka dinga zuwa kana ɗaukowa kana ci, ka ji?
To.
Kul ka dinga zama da yunwa. Yawwa Khalifa.
Ɗan waye, ɗan waye,
So, ci abincinka. Ci abincinka.
Ɗamarar sauke nauyi, nauyin da Rabi ya ɗora bisa kanki ba zai yafe shi ba.
Ka daina zuba ma.
Ɗa arziki ne gun uwa, yana ke ba shi da nutsuwa, yana biyayya.
Abba, wanda suka sa Momi su tsane ni wai mene musu? Kuma me yasa ni ne kaɗai suka tsana?
Ayya Khalifa, ba abin da kai musu kaji? Kai kaɗai Allah ya sanya wannan jarabawar, shi yasa suka nuna tsanarsa a kanka.
Abba, zan iya magana da su?
Khalifa, a ina za ka gansu balle kai magana da su? Ai aljani ba a ganinsa, sai dai abin da ya ga dama kuma a duk lokacin da ya so.
Abba, amma ba su da lambar waya?
Khalifa kenan. Lambar waya a kira aljani? To shi aljani ina za a samu lambar waya da za a kira shi? Ina ya ruwan shi ma da wata waya? Shi ya aljani da kaji ana cewa mutanen ɓoye, ai su ba a ganin su ne yasa ake ce musu mutanen ɓoye. Ka fahimce ni? Baka da wata aba da wata dama da za ka yi da su face addu'a. Kawai su addu'a ita ce take shiga tsakanin ɗan adam da azzalumin aljani. Khalifa, ci gaba da cin abincinka. In ka gama ci, ka je ka yi brush, sai ka samu guri ka kwanta. Da safe sai ka yi assignment ɗin. Kaga dare yayi. Kaga yanzu ƙarfe 9 ake magana. Ka kwanta ka yi bacci. Da safe sai ka yi assignment ɗinka. Ka ji? Ka ji ko? Ka ji abin da na gaya ma ko?
To.
Thank you, my son. To, in kwana lafiya my son. Ka ji? Ka tabbatar ka yi addu'a kafin ka kwanta domin kada ka yi mummunan mafarki.
To.
Ka ji?
To.
Sai da safe.
ɗan waye. Na ga girman su baya kai soyayyar ɗa da uwa, amma ta nan ɓarin na ga ɗan da ke sa uwa zaƙuwa.
Daga yau kwananka ya ƙare baƙin munafiki. Ko ba komai na yi maganin matsalata. Khalifa, in dai ina ganin ka, ba zan taɓa farin ciki a rayuwata ba. Na yi addu'ar fatan mutuwanka, amma har yanzu baka mutu ba.
Mummy, lulluɓe ni za ki.
A'a Khalifa, kashe ka zan yi.
Mene miki?
Khalifa, matuƙar kana raye ba zan taɓa farin ciki ba, kuma kai ma ba zan bar ka ka yi farin ciki ba. Amma idan ɗaya daga cikinmu ya mutu, to ɗayan ma zai samu farin ciki. Yanzu ni da kai sai mu yanke wanda zai rayu da kuma wanda zai mutu a cikin daren nan.
Ɗan waye.
Mummy, kin tabbata da na mutu za ki farin ciki?
Ƙwarai ma kuwa,
Ina da Mummy, in dai za ki farin ciki kashe. Amma ina buƙatar wata alfarma guda ɗaya a wajenki.
ina jin ka wani irin alfarma.
Yau ina so kawai ki yi murmushi. Ki kira ni da ɗanki, wanda ya zama To shi ne matsayin addu'arki a gare ni.
So irin na uwa da ɗanta, ba a raba su jini da hanta. Mai son safar ya wahalta, tamkar jiki da jini.
Kai Khalifa, me yake damun ka ne?
Ba komai.
Ba komai? Dama anan ka kwanta? Kaga, tashi ka je kai arwala mu tafi masallaci, ka ji?
Tsoro nake yi.
Tsoro kuma? Yau kuma tsoro kake ji kai da kanka? To shikenan. Mu je in raka ka kai arwalar.
Na shiga uku ne Binta. Wannan kuma 'yar bala'in me take nema da sanyin safiyan nan?
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye.
Salamu alaikum.
Sau nawa zan kira ki ki ɗauka?
Haba Jidda, kin san safiya ce, kuma Kamis yana gida. So dole sai na yi dabarun da zan yi don in samu ɗaukan wayar.
Wannan kuma damuwar ki ce, ni dai kar ki sake min irin haka. Yanzu dai duk wannan bai dame ni ba. 50,000 nake buƙata. Wani uzuri ne ya faɗo min yanzu. Please, kina da account ɗina, ina jiran ki.
Haba, haba Jidda. Ke ma kin san ba wani kasuwanci nake yi ba. To ta ya za a yi in samu wa'innan maƙudan kuɗin? Don Allah ki daina min irin haka.
Kin ga yanzu zan shiga wanka. Kuma zuwa ƙarfe 9 na safe nake buƙatar kuɗin. Sai na ji ki.
A'a Jidda, saurare ni ki ji. Na shiga uku. Gaskiya Jidda kina cutar da ni wallahi. Da me zan ji ne?
Je ka gaida mamin ka, kaji?
Momi na kwana.
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye.
Abba don Allah kar ka je, ka yi haƙuri.
Khalifa, ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka bata kyautawa. Idan har na barta ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba kai ne ka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba. Amma me yasa kake mata faɗa tunda ba da sanin ta take aikata?
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye,
Don Allah gaya min maganar da na yi ce ta sa ka fushi. Don Allah gaya min. Ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi da kai da Mummy ba na son gan ku a cikin damuwa. Ba na son ku dinga samun saɓani saboda don Allah Abba ka yi haƙuri.
Ba komai Khalifa. Je ka ɗaki ka shirya. Zan kai ka gidan mama kaji? Ka san yau babu makaranta.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya
Ba ni makullin sun zan buɗe.
Me za ka yi?
ci.
Kayana zan ɗauka zan fita.
Yaushe ka fara zaɓar wa kanka kaya da kanka?
Yau zan fara.
To ai sai ka bari in baka dama tukunna, in baka wannan aikin tukun.
Ni da nake mijinki, ban baki umarni kin bi ba, sai ke ce kike tunanin zan ci gaba da amfani da umarnin da kike bani? Kin san ba za ta taɓa sabuwa ba.
Na san kana jin haushina cikin zuciyarka, amma ba zan gaza ba wurin baka haƙuri akan laifin da na maka. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min mijina. Saboda wallahi fushinka a na wuni ɗaya a gare ni kamar jinyar shekara guda ne.
Wannan zancen banza kike yi. Kina gudun fushin nawa sannan kike kauce dokokina? Malama ba ni mukulli in fita. Ki ba mukullin sif na ce.
Ni ko ma me za ka yi min ka yi min ba zai taɓa ɓata min rai ba muddin bai shafi wancan yaron ba.
Ɗan naki na cikin ki? Har kin manta sunansa? Kike kiransa da wancan yaron saboda tsana? Fatima, anya wannan aljanin da yake damun ki musulmi ne kuwa?
Ni fa na riga na gaya maka ba wani aljanu a kaina kuma ba abin da yake damuna. Shi wancan yaron da kake karewa shi ne ma nake tunanin aljani ne. Don tun da na haife shi har zuwa yau babu wata rana wacce ban yi mafarkin gashi nan zai zo ya kashe ni ba. Ni fa zato ma nake yi ko ɗan ruwa ne. Wallahi da ma za ka amince da bakin ruwa za mu kai shi kawai mu jefar da shi mu huta.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Sannu.
Malam, ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna.
Ba komai. Na gane lafiyar ki kalau Fatima. Gaya min inda makullin yake in je in ɗauka.
Ka bari in ɗauko maka.
To shikenan, je ki ɗauko. Khalifa, zo mu tafi in kai ka gidan mama ko?
Kamis, ban gane ba ina za ku je?
Gidan mama mana.
Wallahi babu inda za ka je da shi. Mutanen da ba ƙaunata suke yi ba, za a ɗauki ɗana a kai musu?
Wace me ke damun ki ne Fatima? Batun ba sa son ki? Wannan tsakaninku ne. Ni ma ai gidanku ba ƙaunata suke ba, amma a haka nake barin ɗan yake zuwa gidanku. Kuma ke da kika nisanta kanki da shi, me haɗin ki da duk inda zan kai shi? Sai a nan zaki nuna ke uwarsa ce? Dan zan tafi da shi gidanmu, shi ne ya zama wani abin magana? Kai mu je kaji.
Wallahi babu inda za ka fita da shi. Ko ma dai me za ka ce ka ce, amma babu wanda zai kai min ɗana gidan maƙiyana. Kuma batun nisanta kaina da shi, wannan tsakanina ne da shi. Kai sai ka faɗi me na rake ka da shi a matsayinka na mijina.
To wai ni me ma na tsayawa in ɓata lokacina ina wani jayayya da ke?
Bayan na riga na san me matsalar ki. Zo mu tafi. Allah mai iko. Yanzu ba ni da wani iko da ɗana kenan?
To ai ni ma ɗana ne. Ko kana nufin ba zan yi iko da shi ba?
Matsayinki na uwa, iko ɗaya kike da shi akan ɗanki da ki sauke haƙƙin da yake kanki.
Ɗan waye.
Ke kuma irin takin uwantaka kenan? Kai canki.
Na rikice.
Ai na riga na gaya maka. Wannan ba huruminka ba ne. Tsakanina ne da ɗana. Kuma jiya ka saurari wa'azi akan cewa duk wanda ya shiga tsakanin ɗa da uwa, Allah yana fushi da shi. To gashi na kana ƙoƙarin shiga. Kai ma aljanin ne gare ka?
Allah ya kyauta. Wuce mu je Khalifa, idan muka biye wata wannan uwar taka sai mu ɓata lokacin ma'ana. Dan na ga alamar ba ta gajiya da maganganu marasa daɗi. Wuce mu je. Fatima, ki saki hannun yaron nan. Saki hannun yaron nan kafin ranki ya ɓaci.
Ba zan sake shi ba Kamis. Yau tsakanina da kai na ga mai taurin kai.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Dama can rashin yadda da ƙaddara ce ta sa na aure ki. Iyayena sun gaya min ne kunnen ƙashi na ƙiji, amma yanzu gashi nan ina ganin ƙaddara abin da take zame min. Aikin banza, aikin hobi.
Kamis, yanzu ni kake kira da ƙaddara da kuma rashin tarbiyya?
An siffanta ki ɗin. Mu je.
Abba, na fasa zuwa gidan mama, yau zan zauna in yi assignment ɗina.
Ta wuce mu je da Allah kan gaya magana banza shashashan wofi.
Ni dai na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye. Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci.
Ƙarya kake Hamis. Me a cikin soyayya banda tsantsar butulci da asara?
Uwa ke baiwa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin
Ka cutar da rayuwata Kamis. Ina halacci yake a gurin? Baka kyauta min ba Kamis.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu ta Anti Saudat.
To Fatima, me zan gani a idanuwanki kamar hawaye?
Anti Saudat, ba kuka nake ba.
Ban gane ba kuka kike ba, gashi na ga abin da idanuna zaki gaya min cewa ba kuka kike yi ba. Kar ki ƙoƙarin ɓoye mini damuwarki saboda kin san duk duniya in kika cire iyayenmu ba wanda ya san halinki irina, kuma ba wanda zaki gaya wa damuwarki in ba ni ba. Fatima, Fatima, tashi. Me yake faruwa?
Anti Saudat, wai ni yanzu Kamis zai mara kuma ya kira ni da ƙaddara kuma ya ce min jahila.
To da ke mecece in ba jahilar ba? Jahila ma ta gaske, jahila ba ta rashin shiga aji ai karatu ba, jahila wacce ta manta da iyayenta a rayuwa saboda soyayyar mijinta ta rufe mata idanu.
Anti Saudat, yanzu ke da kanki kike kira na da jahila?
Ƙwarai ma kuwa, jahila ta sadida, saboda ke jahilcinki bai tsaya iya jahilcin rashin karatu ba. Jahilcinki ya haɗa da jahilcin rashin sanin rayuwa, da jahilcin soyayya, da jahilcin rashin biyayya ga iyaye da butulcewa umarninsu. Jahilci na farko shine na ilimi da ya sa kika manta da iyayenki da hakkinsu da Allah ya ɗora miki, kika nuna kika fifita mijinki fiye da su. Jahilci na biyu Jahilcin rashin gane rayuwa ya sa kin gane cewar yau in ka ji ɗaci, gobe za ka ji rashin daɗi a rayuwa, kamar yadda kike ciki a yanzu. Kuma ina mai shaida miki, har in baki gyara kurakuranki na baya ba, wallahi ba za ki taɓa fita daga cikin wannan matsalar ba. Jahilci na uku shine jahilcin soyayya. Kin manta da cewa shi so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wannan ya koma kan wannan. A lokacin da ya zo gare ki sai kika rufe ido kika manta da kowa a rayuwarki. Jahilcin namiji shine wanda ya kawo ki wannan matakin da kike kai a yanzu, har kika zo kina zubar da hawaye da idanunki sakamakon butulcewa iyayenki da kika yi. Wa ya gaya miki a rayuwa ana butulcewa iyaye a zauna lafiya? Ya kamata tun farko ki gyara kurakuranki ko kya samu ki haye lafiya. Ke kina tunanin kin nuna mijinki kin fi son sa akan iyayenki, kin bi shi kin bar iyayenki, kin tsallake umarnin iyayenki, sannan har kike tunanin ba zai iya rabuwa da ki ba, wata rana ya jefa ki a rana, to kuskure kika yi ba ɗan ƙarami ba. Ina so ki sani a tarihin duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun macen da ta butulcewa iyayenta kuma ta zauna lafiya ta ci gaba da bin wannan namijin bai wulaƙanta ta ba, ke bayan wulaƙanci har da tozarta. Wata rana ma in kika yi rashin sa'a ya watsa miki kayan ki waje saboda iyaye kika wulaƙanta.
Anti Saude, wai me yasa ba kwa min uzuri ne? A matsayina na 'yar uwarki wacce nake alfahari da ita, kuma ke kaɗai kika rage wacce baki fushi da ni ba. Amma me yasa kike karya min gwiwa a madadin goya baya? Anti Saude, zuwa yanzu ya kamata ku gane aurena da Kamis wani rubutaccen al'amari ne daga Allah. Ba laifina ba. Idan kuka yi duba da rabon da Allah ya bamu, to idan ba a yi auren ba akan titi zan haife shi? Kun manta sanadin turjiyar da muka yi muku ne har muka yi aure muka samu rabon Khalifa?
Fatima, idan har ba ki yaba wa iyayenmu akan rayuwarki ba, bai kamata ki raina juriyarsu da sadaukarwarsu a gare ki ba.
Anti Saude, wace sadaukarwa ne suka min? Sadaukarwar na zaɓe su ne ko Kamis? Ko kuma sadaukarwar cewa duk matsalar da na shiga a rayuwar aure na kar na neme su? Ko kuma sadaukarwar da suka yi wa rayuwata na shekara 10 babu ziyara, babu kulawa, babu tambayar halin da nake ciki? Wace sadaukarwar ce wannan har kike tutiya da ita?
Fatima, wannan dalilin ne yasa na ce miki ke jahila ce. Dan jahilci ne kawai zai sa ɗan halak ya tuhumi iyayensa da irin wannan tuhumar da kika tuhumi iyayenmu da ita. Amma na miki uzuri saboda su ma da laifinsu, saboda soyayyar da take miki ce ta makantar da su suka gane cewa so in yayi yawa cuta ne ga ɗa. Wannan dalilin shi ne ya tauye su wajen baki tarbiyya har ya sa kika kawo wannan matakin da kike jayayya da su a yanzu. Daga ƙarshe har kika zaɓi mijinki a kansu, kika fifita shi sama da iyayenki. Ni dai shawarata a gare ki shine ki gaggauta zuwa ki nemi yafiyarsu ko kya ga daidai a rayuwarki. Ina ga a ƙarshe kya ji daɗin zaman auren naki.
Ni ban ga wani laifi da na aikata musu ba. Su ne ma suka min laifi. Bayan sun ja ni a jiki sun nuna min soyayya. Bayan tasowa ta sai lokaci ɗaya su juya min baya. Kuma suka nuna min halin ko in kula saboda na kawo wanda nake so na aura. Alhali ni ban ga yana da wani aibu ba da za su hana ni aurensa bayan ba su da hujja.
Fatima kenan, wanda ya nisa baya jin kira. Dan ke ma a yanzu na ga kin riga kin yi nisa kuma ba za ki taɓa jin kira ba. Ni dai fata na a gare ki, Allah Ubangiji ya ganar da ke gaskiya.
Anti, duk ba wannan ba. Don Allah ki bani shawara yadda za in shawo kan mijina ya dawo ya daina wannan fushin da ni.
Shi da ya dake ki bai zo ya nemi afuwarki ba, har ke kike neman shawara a gare ni domin ki samu mafita har ki rarrashe shi ya dawo gare ki ko? Amma lokacin da kika ɓata wa iyayenki rai har suka yi fushi da ke, baki nemi shawarar ya za a yi ki gyara zamanki da su ba, sai Kamis ko?
Anti, na ga yau baki zo da maslaha ba.
Bari in tashi in samo miki ruwan sanyi ko zuciyarki ta yi sanyi.
Fatima, har yanzu baki rabu da wannan shedaniyar ƙawar taki ba kuna tare da ita? Fatima, har yanzu baki rabu da wannan ƙawar taki Jidda ba?
A'a, Anti Saudat, ba waccan Jidda da kike nufi ba ce, wannan daban take.
Ban gane ba ita bace ba, to tunda ba ita bace ba daga an gani.
Ta ma kashe.
To ai za ta kuma
Bari in je in kawo miki ruwa. Yanzu ƙawata, ya kike?
Da alamu kin gaji da ni kenan Fatima, don haka zan dawo Najeriya kawai mu warware harƙallan mu kowa ya huta ko?
Na shiga uku. Ki rufa min asiri Jidda, dan Allah ki banni hankali na ya kwanta. Nan ma a cikin wata rigimar nake. Kada ki jawo min wata mana. Wallahi Anti Saude ce ta zo. Shi yasa ban ɗaga wayar ki ba. Sai da na yi mata dabara na taho kicin.
Wannan kuma matsalar ki ce ba tawo ba. Yanzu dai ina alƙawarin da muka yi da ke, faɗa mini. Na faɗa miki da wuri nake buƙata, amma na ji ki shiru. Ba zan samu ba ne?
Dama Kamis na yawan magana zai baki, yanzu kuma mun samu matsala da shi. Da fushi ma ya fita a cikin gidan nan. Kuma ko na kira shi ba zai ɗauka ba.
Ok, yanzu nawa ne akawun ɗin naki?
27,000 ne.
Ok, tura min yanzu.
Ok, to na gode. Yanzu za ki ji ni.
Kar ma na ji ki ɗin, idan ban ji ki ba, ke za ki ji ni.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Na shiga uku ni Fatima. Wannan wata irin rayuwa ce mai cike da fargaba da damuwa. Allah ka tausaya min. Ka kawo min ɗauki kar zuciyata ta tarwatse.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan
Fatima, ruwan ne har yanzu baki ɗauko ba?
Wai, Anti Saudat, na manta ma ban kawo miki ruwan ba.
waye.
Bari in ɗauko miki.
Fatima, ki goge hawayen.
Anti, ni ai ba kuka nake yi ba.
Fatima, kin faɗa tarkon Jidda ko? To wallahi ki gaggawa gaya mana abin da yake faruwa tsakanin ke da ita tun kan ki faɗa matakin da zaki gwammace ƙara mutuwa da rayuwa.
A'a anti, ni fa na gaya miki ba ni da wata alaƙa da ita. Na riga da na rabu da ita tuntuni. Wannan ƙawata ce, sunansu ne kawai ya zo ɗaya.
Shikenan, ni na fita hakkin ki na yar uwa. Idan kika sake shawarar gaya mana kullalle da kuka kulla a tsakaninku, kya gaya mini. Kin ga tafiya ta.
A'a anti, ki tsaya, ki tsaya anti. Kai! Uban wa ya dawo da kai cikin gidan nan?
Dama na cikin ce ba kya so Abba ya kai ni gidan mama. Shi yasa da ya gani muka tarar da maman ba ta nan. Sai ya ce na zauna in jira maman ta dawo. Bayan ya fita shi ne na gudu.
Kai kana tunanin dan kayi haka zaka burge ni ne? Ka daina yaudarar kanka. Ba za ka taɓa burge ni ba. Na tsane ka.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Ƙwarai kuwa, ba zan taɓa son ka ba wallahi. Kuma da ka ji na ce, kar a kai ka gidan mama, na faɗa ne saboda ba na son walwalarka. Na fi so ka zauna cikin gidan nan kamar yadda nake cikin kunci, kai ma ka kasance cikinsa.
Wa ke tattalin ɗan da ta haifa?
Kuma wallahi, matuƙar kana cikin rayuwata, ba za ka taɓa hutawa ba Khalifa.
Wa ke rainan ɗan da ta haifa?
Ta dafa ta ba shi har ya ci.
Ba kashe ka na zo yi yanzu ba. Sai lokacin da ka saba umarnin da zan gindaya maka yanzu.
Ɗan waye?
Mama bata san an kai ka ba. Haka mahaifinka ma bai san ka gudo ba. Don haka ina buƙatar ka zauna cikin ɗakin nan. Ka bani dama in yi rayuwa da mijina. Saboda muddin kana tare da mu, babu wata rayuwar farin ciki da zami, illa faɗa da tashin hankali. Muddin ka sake ka ɓata min tsari na ka fito, sai na yanka ka da wannan wuƙar. Ba za ka buɗe baki ka min magana ba?
Na miki alƙawari mu.
Kamar alƙawari cewar ba za ka ɓata min shiri na ba.
Na miki alƙawari mami, in dai hakan zai sa ki farin ciki.
Ni dai na rikice, ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya. Uwa akan ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Zuba min da
Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye? Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya. Uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi, tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Mayar ki da ita a hankali. Kalle shi sai kin zara idan ki fa. Mu je.
Wallahi, muddin ka sake ka ɓata min tsari na ka fito, sai na yanka ka da wannan wuƙar.
Sauke ta.
Yawwa, shigo bakin munafiki.
Roll.
Action.
Assalamu alaikum.
Yawwa, shigo bakin munafiki.
Yi kamar za ka juya. Dakatar da shi.
Kai! Da koma za ka yi? To ka koma ɗin, wallahi da yau sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Don wallahi sai na sauya ma kamanni.
Za ka dawo kana rabe-rabe, kana raɓe-raɓen nan, ka sunkuyi da kanka ta kalle shi cikin masifa. Za ki ci kwalar rigar shi. Matsa ciki. Yake ci kwalar rigar shi.
Kai yo baya, yo baya, yo baya, yo baya.
Sai ki sunkuya ki kalle shi. Tafi karanta abin nan.
Ya isa. To ce ne mai ƙara ce mai zo nan da Allah sai ki ci kwalar tashi. Still rolling.
Action.
Zo nan gurin.
Ya isa.
Khalifa, ina son mijina kuma soyayyar da nake masa ce ta sa na rabu da iyayena da 'yan uwana.
Khalifa, ina son mijina. Kuma soyayyar da nake masa ce ta sa na rabu da 'yan uwana da iyayena da dukkanin masoyana.
Amma saboda kai kaɗai na kasa morar wahalata, ka hana ni sukuni.
Amma saboda kai kaɗai na kasa morar wahalata. Ka sa ni cikin sorry, na me?
Ci gaba.
Ka hana ni sukuni.
Yawwa. Amma saboda kai kaɗai na kasa morar wahalata, ka sa ni cikin me?
Ka hana ni sukuni.
Ka hana ni sukuni, yawwa. Ka hana ni sukuni.
Zuciyata a koda yaushe barazana take fuskanta daga Jidda.
Zuciyata a koda yaushe barazana take fuskanta a gurin Jidda.
Ƙunci nake faɗawa idan na tuna yadda ka shigo rayuwata ina ƙunci nake shiga. Ƙunci nake faɗawa idan na tuna yadda ka shigo rayuwata.
Na gane. Na gane. Kunci nake shiga yayin da na tuna ta yadda ka shigo cikin rayuwata.
Kuma shiga tsoro nake idan na tuna ban san ranar rabuwata da kai ba.
Kuma shiga firgici nake yi idan na tuna ban san ranar rabuwata da kai ba.
Dan Allah yaushe za ka bar cikin rayuwata, Khalifa?
Don Allah, yaushe za ka bar cikin rayuwata, Khalifa?
Za mu ga ta saka masa wuya rigar ta koma yanayin tausayi. Khalifa, dan Allah ka fita daga rayuwata. Ka bar ni na rayu cikin farin ciki da mijina.
Kawai yanzu tausayin zaki mana.
Wannan magana fa tun wannan magana an riga an repetition ɗinsu.
Ok. To Khalifa, za ka goge
Zan tsuguna ne?
Ki bar su yi mai.
hawaye?
Kawai za ki koma cikin tausayi.
Momi, to ya zan yi na yi miki abin da kike so?
Haka zan mai ko?
A kawai in kika sake shi ɗin za ki haɗa hannu, don Allah ka daure ka fita daga cikin rayuwata, sai ki koma ki farin ciki.
To ai yanzu ta sake shi, kawai ta faɗa.
Ta yi ai ta yi. Ki faɗa.
To mu je.
Mu je action.
Aminu, muna fa jin ka fa.
Khalifa, don Allah shi za ka bar rayuwata ko?
Eh.
Khalifa, dan Allah ka fita daga rayuwata, ka bar ni na yi farin ciki da mijina.
Eh.
Ɗan tsaya.
Ba sa iya haƙuri wallahi. Ya ɓata mana aiki.
Mu je action.
Khalifa, don Allah ka fita daga cikin rayuwata. Ka bar ni in samu rayuwar farin ciki da mijina.
Wallahi idan kana tare da ni ciwon zuciya ne zai kashe ni.
Wallahi idan kana tare da ni, ciwon zuciya ne zai kashe ni.
Ɗan tsaya to.
Wait, ɗan tsaya.
Ana abun nan ba
Wallahi wannan
Alhaji ne.
Ɗan
cin auren nan.
ka ji amma ka san salo ne.
tsaya magana yake kakka fita,
Ba zancen Alhaji
Kar ku yi
kakka fita,
ba ne.
mai magana.
Eh, a
kakka fita.
In meƙa ma magana amma ka ƙi yin.
ba shi za a wa magana.
Da Allah wai ya kake irin wannan muna jin abu.